ASUU ta janye yajin aiki bayan gwamnatin tarayya ta biya albashin watan Yuni. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa, wato ASUU, ta janye yajin aikin da ta fara bayan da gwamnatin tarayya ta biya albashin mambobinta na watan Yunin 2025. Shugaban ASUU na Jami'ar Abuja, Dr. Sylvanus Ogu, ya shaidawa manema labarai a ranar Talata cewa ƙungiyar ta yanke shawarar janye yajin aiki ne bayan da aka fara biyan mambobinta albashin watan Yuni. Ya ce albashin Yuni na mambobinmu ya fara shigowa kafin wa'adin da muka bayar ya cika. Saboda haka ƙungiyar ta dakatar da yajin aikin da ta fara. Wannan matakin ya hana yiwuwar rufe jami'o'i a faɗin ƙasar nan. Tun da farko, shugabancin ASUU na ƙasa ya umarci rassanta da su dakatar da aiki idan aka ƙi biyan albashin watan Yuni a kan lokaci. Wannan matakin ya biyo bayan shawarar kwamitin zartarwa na ƙasa, wato NEC na ASUU, wanda ya amince da tsarin ba albashi ba aiki saboda yawan jinkirin biyan albashi da suke fuskanta. ASUU ta ɗaura laifin hakan kan ofishin akanta janar na tarayya. Shugaban ASUU na ƙasa, Farfesa Chris Piwuna, ya bayyana a ranar Litinin cewa gwamnatin na nuna halin ko in kula kan batun. Ya ce duk da yawan ganawa da jami'an gwamnati, malamai na fuskantar jinkirin albashi ba tare da wani dalili ba. Muna so mu yi aiki, amma ba za mu iya ba saboda basu ba mu damar yin hakan ba. Wannan aiki ne da aka yi da gangan. Matsalar ba daga wajen biyan albashi ba ne, matsalar tana wajen mutanen da ke da alhakin sakin kuɗin ne, in ji Piwuna. Ya ƙara da cewa sauyin tsarin biyan albashi daga IPPIS zuwa JIFMIS ya ƙara jefa malamai cikin wahala. ASUU ta ce duk wata jami'a da ba biya malamanta albashin Yuni kafin 7 ga Yuli ba, to ya kamata su fara yajin aiki nan take. Ƙarshen rahoton kenan.